Kafa dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar Yobe ta yi a ɓangaren ilimi a shekarar 2029. Sakataren gwamnatin jihar Yobe, Baba Malam Wali, ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske irin nasarorin da suka cimmawa a sashen na ilimi zuwa yanzu.
Na sane tun 2019 shi His Excellency Honorable Mala Buni, gwamnan Yobe, ya yi declaring ɗin dokar ta ɓaci a wajen ilimi. To daga 2019 zuwa yanzu an yi abubuwa da yawa akan fannin ilimi, wanda kuna sane tun daga kafa wannan dokan ta ɓaci ɗin da aka zo aka fara, gwamnati ta gina makarantu, mega schools da model schools, don waɗansu makarantun yara sun yi yawa. Za a gani aji ɗaya za ka tafi ka samu mutane 300, 350. To a manya-manyan garuruka dole sai aka tafi aka ƙara makarantu da masu ajujuwa da yawa don a rage namban ajujuwan da abin yaran da suke ciki a cikin wannan makarantu. Bayan wannan, tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, kun sani, ku duk 'yan Yobe ne, kun da kuna cikin Yobe kuna gani, gwamnati ita take biyan duk school fees na yaran makaranta. Wato misali, ba ɗa namiji ko kuma 'ya mace wanda take cikin secondary school wanda za ta rubuta WAEC ko NECO wanda babanta yake baka mata makaranta. Abin da yake gaya muku, ba abin mu bashi na kuɗin WAEC ko NECO. To bayan wannan wayannan abubuwan da aka yi kuma, gyare-gyaren makarantu da sayan gyare-gyaren makarantu, ajujuwa ne da wajen kwana na makarantu ne da sauransu, duk gabaki ɗaya an tafi an sa su a cikin budget, kuma duk gabaki ɗaya an taimaka mutane, yara makaranta suna karatu sosai. Da muka gani cewa Yobe akwai yaran bara ɗin nan, sai muka gani cewa akwai yara 'yan mata in sun gama junior secondary schools, domin babu ba sa so su tura iyayensu su tura su boarding schools. To dole za mu san hanyar da za mu taimaka yaran 'yan matan nan su yi karatu. So ne shine aka buɗe senior days abin secondary schools a cik across the state. An buɗe su yanzu, 'yan mata suna tafiya suna karatu. In sun gama junior secondary schools su, dole za su tafi. Wa'insu kuma dole don su samu su yi karatu, an buɗe wannan junior secondary schools ɗin da yawa across the state. Foundation ɗin da aka kafa tun daga 2019, yanzu mun fara ganin result ɗinsa, da yawancin wanda suka gama za su tafi. Kuma a basic secondary school, secondary schools very important, yana da amfani sosai. Ku gani, kasan lokacin insurgency ɗin da aka zo Boko Haram, yara ga baki ɗaya da yawa sun fita a cikin makarantu, ba sa karatu, domin makarantun gabaki ɗaya Boko Haram sun kokori mutane, especially area da aka zo suka shiga su abin nan. To yanzu abin da aka yi, makarantun nan gabaki ɗaya sun dawo. A cikin wayannan makarantun mun gyara ajujuka, mun tura malamai, malaman makaranta. His Excellency baran nan ma ya ɗauki malamai wajen 2,500, an yi posting ɗinsu zuwa wayannan makarantun gabaki ɗaya, suna koyar da karatu. To it's an ongoing process, aikin makaranta har yanzu ana yi, ana iyaka ƙoƙari a ga cewa an taimaka yara. Kuma yanzu ma an kafa kwamiti, His Excellency ya yi directing a ƙarfafa enrollment, a fitar da out of school children a cikin makarantar ya zama babu. Yanzu muna zamne muna kuma muna aiki akan wannan din don a yi zamna a ga cewa makarantun da suke cikin ƙauyuka, especially rural areas na namu, sun koma karatu kuma ana koyar da karatu a ciki.
Nan kuma shugaban 'yan jarida ne reshen jihar Yobe, Comrade Rajab Muhammad, da tawagar 'yan jaridu suka fita ziyarar gani da ido irin ayyukan da gwamnatin jihar Yobe ta yi a ɓangaren ilimi a shekarar 2024. Shin ko yaya shugaban 'yan jarida ga ayyukan da gwamnatin jihar Yobe ta yi a ɓangaren ilimi?
Mun je Nguru, Gashuwa, Potiskum, Damagum, Damaturu, wadda dama daga nan muka fito. Mun ga ayyuka wadda aka yi na makarantu. Ai ku da kanku kun zaga kun gani yadda aka gyaggyara classes, aka gyaggyara laboratories, offices da sauransu. Ba makaranta ɗaya ba ma, mun je High Islam, mun je a Government Secondary School, ga GGC da Turkish, wadda shi duk mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, shi yake wannan ayyuka a ƙarƙashin wannan jagoranci na kuma wannan shekara da 2024. So a matsayinmu na 'yan jarida, a kulliyomin idan za mu rinka yin abu, mu rinka yi tsakani da Allah. Idan baka da sahihin rahoto, kar ka yi tsaurin zuwa ka ce za ka yayaɗa labaranka saboda kawai ka samu abin da kake nema.